Alaikum, ga labaran Al'umma TV tare da ni Rabi'atu Lawal Adam. Farko ga muhimman kanunsu. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta tattauna akan buƙatar samar da ƙarin kuɗin gudanar da ayyuka ga gwamnatin jihar. Iyayen ɗalibai mata da aka yi garkuwa da su a Jami'ar Tarayya ta Jihar Zamfara FUG sun gudanar da zanga-zangar lumana. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jajanta wa iyalan wanda suka rasa rayuwarsu a jihar Kaduna. Babban hafsan hafsoshin ƙasa na Najeriya ya kai ziyarar jaje a Tudun Biri. Babbar kotun jihar Yobe ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya ga wani soja. Ga cikakkun labarin. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta tattauna kan ƙudurin samar da ƙarin kuɗi ga ɓangaren zartarwa. Honorable Bello Muhammad Mazawaje shi ne ya gabatar da wannan ƙuduri, kuma ɗan majalisa mai wakiltar Gumi, Honorable Bashiru Aliyu Gumi, ya mara masa baya. Da yake ƙarin haske kan ƙudurin, shugaban masu rinjaye Honorable Bello Muhammad Mazawaje ya shaidawa 'yan majalisar cewa ɓangaren zartarwa ya aike wa majalisar buƙatar amincewa da ƙarin kasafin kuɗin domin baiwa gwamnatin jihar damar cike giɓin da aka samu na kasafin shekarar 2023 da kuma kammala ayyukan ci gaba da ke gudana a jihar. Khadija Sani Ibrahim tana ɗauke da ƙarashin rahoton.
Bayan jin ra'ayoya daga bakin 'yan majalisar, kakakin majalisar Honorable Bilyaminu Ismail Moriki ya umarci magatakardar majalisar Alhaji Muhammad Aliyu da ya ba wa ƙudurin dokar karatu na ɗaya da na biyu, inda ya jaddada cewa majalisar ta umarci kwamitin kuɗi da rabe-rabe ƙarƙashin jagorancin. Haka zalika, Majalisar Dokokin Jihar ta yanke shawarar yin kira ga gwamnatin jihar da ta gina titi mai tsawon kilomita 38 da ya haɗa da tashar Ahabu Lamba, Keku, Gidan Liman, 'Yar Katsina, Gidan Saro da Bingi da ke mazaɓar Bunguɗu ta Yamma domin inganta tsaro. Khadija Sani Ibrahim, Labaran Al'umma.
Iyayen ɗaliban mata da aka sace a Jami'ar Tarayya ta Gusau FUG da ke jihar Zamfara sun gudanar da zanga-zangar lumana tare da nuna rashin jin daɗin su kan yadda gwamnatocin jihohi da na tarayya suka yi sakaci wajen ganin an sako 'ya'yansu. Ɗaya daga cikin iyayen, Hafizu Jamu daga ƙaramar hukumar Funtuwa ta jihar Katsina, da yake zantawa da manema labarai a yayin zanga-zangar a gidan gwamnatin jihar a Gusau, ya ce 'yarsa na cikin ɗaliban da aka sace. Wani uban da bai bayyana kansa ga manema labarai ba, ya ce za su ci gaba da zama a gidan gwamnati da ke Gusau har sai sun samu wani bayani na ƙarfafa gwiwa kan 'ya'yansu mata daga gwamnatin jihar. Haka ma wata mahaifiyar ɗalibar da aka sace ta roƙi gwamnatocin da su yi abin da ya kamata don ganin an ceto 'ya'yansu mata cikin ƙoshin lafiya. Idan dai za a iya tunawa, wasu 'yan bindiga da dama sun kai farmaki Sabon Gida, wani matsuguni da ke kusa da jami'ar, inda suka yi awon gaba da wasu ɗalibai mata a ɗakunan kwanan ɗaliban, inda suka tafi da su, kuma har zuwa yanzu ba a gano inda suke ba. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jajanta wa iyalan waɗanda suka rasa rayukansu da gwamnatin jihar Kaduna kan tashin bam a wani ƙauye da ke Tudun Biri a ƙaramar hukumar Igabi a jihar. Shugaba Tinubu ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici, mai tayar da hankali kuma mai raɗaɗi, yana mai nuna ɓacin rai da baƙin ciki game da mummunan asarar rayukan da aka yi a Najeriya. Shugaban ƙasar ya ba da umarnin gudanar da cikakken bincike kan lamarin, tare da yin kira da a kwantar da hankula yayin da hukumomi suka sanya ido sosai kan lamarin. Shugaban ya kuma ba da umarnin kulawa da gaggawa ga waɗanda abin ya shafa, da addu'ar Allah ya ji ƙan waɗanda suka rasu. An buƙaci ƙungiyar direbobi ta NURTW da su zamo masu bin dokokin tuƙi da kaucewa tuƙin ganganci, su kuma riƙa baiwa shugabanninsu goyon baya domin kawo ci gaba a harkokin sufuri.
Sabon shugaban ƙungiyar direbobi na jihar Yobe, Alhaji Karumi Goni ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan rantsuwar kama aiki. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, yana ɗauke da ƙarshen rahoton.
Da yake jawabi, sabon shugaban ƙungiyar NURTW na jihar Yobe, Malam Karumi Alhaji Gwani, ya ce ya gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya bashi dama aka zaɓe shi a wannan matsayi. Kana ya jinjina ga direbobi da suka da kayan da na'in suka zaɓe shi, ya kuma buƙaci a bashi goyon baya domin ya ci gaba da ɗorawa daga inda shi tsohon shugaban ya tsaya.
Insha Allahu muna neman haɗin kansu 100% da su waɗanda suka zaɓe mu da waɗanda za mu shugabance su da jami'an tsaronmu da gwamnati, duk muna neman haɗin kai ko da dare ko da rana. Mu wanda suka yi mu da wanda ba su yi mu ba, duka ƙofa mu a buɗe yake, su zo mu tafi tare.
A nasa ɓangaren, Usaini Ibrahim Shaibu, ɗaya daga cikin tsofin shugabanni na ƙungiyar NURTW a jihar ta Yobe, ya ce wannan zaɓe ya yi daidai kuma ya zo a kan gaba.
Da aka shawarar da zan bashi shine duk hikiman da zai yi amfani da hikimansa da basiransa da baiwan da Allah ya bashi da majalisansa, ya tabbatar jama'an wannan ƙungiya sun zauna a dunkule, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, don shine babban manufan kafa wannan ƙungiyar. Ina ba shi shawara ya iya ƙoƙarinsa wajen haɗa kan jama'a.
Malam Rabi'u Guna ya ce ya kamata 'ya'yan ƙungiyar su gaba da baiwa sabon shugaban haɗin kai domin a kawo ci gaba a wannan tafiya.
Kuma muna ganin Allah ya da abin da wannan zai yi ɗin mu kila ba za mu iya yi ba. Kuma muna tattare da shi, kuma muna tare da shi, duk abin da ya kamata na alkhairi za mu gaya masa. Yadda muka zauna da wancan muka ɗora komi a layi, Allah ya ba mu nasara, shi ma tare da addu'a da kuma jajircewa, insha Allah za mu kai ga nasara a wannan.
Su ma dai wasu daga cikin mahalarta taron sun yi ƙarin haske.
Ji bayanai da shi shugaba ya yi, kuma gaskiya bayanan ayaba ne. Irin wannan mulki shi ake buƙata a yanzu. Ba ka nema ba a nemo ka kai, kuma za ka tafi ba a son tafiyarka, ana yabawa.
Hukumar kiyaye haɗura ta jihar Yobe tana tare da wannan ƙungiya ta Union NURTW Yobe 100%. Sannan kwamanda ya ce don Allah idan na zo in sake isar muku sako cewa yana neman haɗin kan dukkan ku da kuma direbobin da ke ƙarƙashin ku.
Na farko, ina mana murna gaba mu, don wallahi tallahi kun yi sa'a, ko kuma in ce mun yi sa'a gwamna.
Muna yi muku babbar farin ciki da godiya da Allah ya haɗa mu a nan. Allah ya ba mu iko abin da muka sa gaba mu yi shi lafiya, mu gama lafiya, kuma ya amfani jama'ar mu da jihar mu da ƙasar mu gaba ɗaya.
Ado Yaro Gashuwa, labaran al'umma daga Damaturu, jihar Yobe.
Ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasa NULGE reshen jihar Taraba sun yaba wa gwamnan jihar game da biyan su sabon albashi da kuma kuɗaɗen fansho da yayi. Wakilinmu Adamu Usman na ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi na ƙasa reshen wannan jiha, wato NULGE, sun gudanar da babban taro inda suka yaba wa mai girma gwamnan jiha Dr. Agbu Kefas dangane da biyan su sabon albashi da ya yi da kuma biyan fensho da dai sauran al'amura na samun ci gaba da ya musu. Ga tattaunawa da muka yi da kaɗan daga cikin shagabannin na ƙananan hukumomi daban-daban, ga abin da suke cewa. Da farko ga ɗaya daga cikin shagabannin, Comrade Musa Ahmad Alkali, ga abin da yake cewa.
Mun yi meeting ne na gaggawa wadda kuma ƙungiya a kowane lokacin abu ya bijiro ana akan kira irin wannan meeting ɗin a yi. Meeting ne wanda ya shafi shirye-shiryen zaɓenmu wanda ya kamata dama watanni watan Nuwamba ya shige mu ya ƙare, kuma an ɗan ba mu kari na wata 3. To ita national body mu ita ne ta tura da wasiƙa akan mun samu kari, kuma an sa lokacin zaɓe, kuma an shi a sake shirye-shirye na wani zaɓe mai zuwa wadda Allah.
Da za a yi zaɓen a watan ranar 17 ga watan 1 tsayuwa na 2024 in Allah ya kai mu.
Na Comrade Ahidjo Adamu Danku, Branch Chairman, Girei Local Government, NULGE Taraba State Chapter. Makasudin taro dai yau, taro dai ya gudana tun daga safiya. Muna cikin wannan hidima na wannan gida namu, muna tattaunawa game da abin da ya shafi zaɓe wanda aka kara ma su shugabanninmu wata 3 su yi shirye-shirye na gudanar da zaɓe da za mu yi shi in Allah ya kai mu wata na gaba. Nan ba da jimawa ba, insha Allah za mu yi wannan zaɓe.
Adamu Ahmad Ilyasu, branch chairman na Karim Lamido Local Government. Gaskiya ina jan hankalinmu da mu zauna lafiya, mu ba wa gwamnati goyon baya, kuma mu yi addu'a ta alkhairi. Musamman shi mai girma gwamna, mu yi masa addu'an alkhairi, mu yi masa fatan alkhairi.
Ni ne branch chairman na Sardauna Local Government, kuma ina magana ne a madadin branch chairman guda 16 da muke da shi a jihar Taraba nan gaba ɗaya. Mun zo ne mu tattauna a matsayin ƙungiya mai wakiltar talakawa a jihar Taraba, wato ƙananan hukumomin jihar Taraba. Mun yi bayanai da yawa akan welfare su, damuwan da suke tare da shi. Sannan mun zo kuma mu jaddada yi ma gwamna godiya.
Sunana Comrade Yakubu Haruna Manji. So, ni nawa abin da zan faɗa na musamman ne. Na farko shine zan miƙa godiya na ne ga shi shugaban wannan gida namu, Comrade Yakubu Burba, wanda Allah ya bashi wakilcin wannan gidan a wannan lokaci. Saboda haɗin kai da yake yi a tsakaninmu, ganin cewa mun gudu tare mun tsira tare, ba ware kowa ba, ba bar kowa a baya ba. Don haka muna mika godiya irin wannan fama da yake don ganin cewa union ɗin ta ci gaba a jiha.
Ni sunana Comrade Ibrahim Bello, NULGE chairman na Jalingo Municipal. Gaskiya taro dai mun yi taro ne bisa ma'aikatanmu da kuma mu kanmu shugabanni, da kuma abun farin ciki da ya zo mana daga wurin shi His Excellency Governor Agbu Kefas, gwamnanmu na jihar Taraba.
Ƙarshen rahoton kenan, Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, tarayyar Najeriya.
Wata mata ta kaɗe wani yaro a kan titin Wuju-Wuju da ke unguwar Aisamu a jihar Kano, lamarin da ya haifar da rasa rayuwar yaron. Mazauna yankin unguwar sun zanta da wakilinmu daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari, ga kuma rahoton da ya aiko mana da shi.
Titin Wuju-Wuju da ke unguwar Aisami, wanda yake yankin ƙaramar hukumar Gwale a birnin jihar Kano, ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan ayyuka da gwamnan jihar Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bijiro da su tun bayan ɗarewarsa karagar mulki tun a kwana ɗarinsa na farko. Sai dai titin yana fama da matsaloli na yau da kullum, kama daga rashin tsaro ta inda ɓata gari kan aikata ba daidai ba, masu ƙwace da sauransu kan fito wannan titi. A gefe guda masu ababen hawa kan gudanar da guje-guje a kan wannan titi. Titin ya kasance sabo, ba a kai ga buɗe shi ba, amma al'umma na amfanuwa da shi tun bayan kammala aikin a watan da ya gabata. A irin haka ne wata baiwa Allah ta kaɗe wani yaro wanda ko shurawa bai ba a kan wannan titi. Yaron mai kimanin shekaru 14 da haihuwa ya rasa rayuwarsa ne sakamakon bige shi da wata mota ta yi a yammacin ranar Talata. Wasu ganau da abin ya faru a kan idonsu sun shaida mana yadda al'amarin ya kasance.
Rumfa sai muka ji mota ta taho da gudu, ta an bige wani yaro. Da aka bige wani yaro shine muka fito daga cikin rumfa, aka ɗauki aka sashi a mota, aka ce a tafi asibiti. Kafin ina ga aje asibitin da ya mutu. Yan sanda ne suka zo.
Su suka ɗauke shi suka tafi da shi?
A'a, a can dai da yan sandan da aka zo nan suka yi tambaya.
Wannan abin da ya faru azan ɗin jiya, yaron ne gangaro daga nan Lagos a guje daga gangaren nan, ita kuma matar ta to kuma yaro ne ƙarami, an ko wannan yaron bai kai ba, ya gangaro shi kuma, ita kuma ta to tana zuwa ji ta dake shi, da ta dake sai ta faka. A gaskiya ana gudu saboda kowa ya hau sabuwar kwalta, ziga shi take a abin hawa.
Da kanta ta jawo shi a nan gun ta je asibiti.
Ta ɗauke shi kenan ma a mota.
Ta ɗauke shi a motar ma.
Ta tafi da
shi asibiti, sannan ta je ta ebo ma'aikata.
Da kanta.
Aka dawo da shi yaron, aka ce Allah ya mai rasuwa da ma'aikata.
To
iyayen sun zo. An neman sa ma aka ba su zo nan ba, an sai da daddare ma aka gani.
Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin ita baiwar Allah da ta buge wannan yaro, amma abin ya ci tura. Da yawa daga cikin al'ummar da ke zaune a wannan yanki sun yi kira ga mahukunta domin kawo wannan titi gyara.
Matakin da suka ɗauka, sun ce za a je abin nan dai a nan wajen za a sa abin nan irin jakin baban gidan nan a wajen.
Da muka yi yunƙurin jin ta bakin mai unguwar Aisami, shi ma al'amarin ya ci tura, domin kuwa ba mu same shi ba. Daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari, labaran Al'umma.
Kuna kallon labarun ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV, amma kafin mu je hutun rabin lokaci, bari mu tuna muku da muhimman kanunsu. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta tattauna akan buƙatar samar da ƙarin kuɗin gudanar da ayyuka ga gwamnatin jihar. Iyayen ɗalibai mata da aka yi garkuwa da su a Jami'ar Tarayya ta Jihar Zamfara FUG sun gudanar da zanga-zangar lumana. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jajanta wa iyalan waɗanda suka rasa rayuwarsu a jihar Kaduna. Babban hafsan hafsoshin ƙasa na Najeriya ya kai ziyarar jaje a Tudun Biri. Babbar kotun jihar Yobe ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya ga wani soja. A dakace mu.
Masu kallo da saurare, babu shakka tare kuke da gidan talabijin ɗin nan na Al'umma TV, na gari na kowa. Lalle babu shakka tare kuke da gidan talabijin ɗin nan da ya tsere wa tsara a tsare-tsare, faɗakarwa, ilmantarwa, gami da nishaɗantarwa, da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci a duk inda kuke a faɗin duniya domin kallo da amfana. Hoto rangadau, murya tangaram. Don haka ku kasance da wannan gidan talabijin na Al'umma TV, na gari na kowa. Ga masu buƙatar son tallata hajojinsu, kamfanoni, masana'antu da makamantansu, ƙofa buɗe ko dare ko rana, cikin sauƙi, raba-raba, ga araha ga sauƙi kamar tuwon suna. Don haka ku garzayo ku ba da tallalukan ku, mu kuma mu tallata duniya ta gani. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓi waɗannan lambobi da kuke iya gani a akwatunan talabijin ɗinku. Sunana Ado Yaro Gashuwa, shugaban kula da Al'umma TV na jihohin Arewa maso Gabas. Kar a baka labari, Al'umma TV ta tsere wa tsara, hoto rangadau, domin faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa. Wanne ne? Shine Al'umma TV, nagari na kowa. Al'umma TV tana muku fatan alkhairi lunguna da saƙona a duk inda kuke. Ku kasance da mu a kowane lokaci.
Barkanmu da dawowa. Babban hafsan hafsoshin ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, ya kai ziyarar jaje ga al'ummar Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Shugaban rundunar ya isa garin ne da sanyin safiyar ranar Talata, 5 ga watan Disambar shekarar 2023, tare da rakiyar manyan hafsoshin sojoji na hedikwatar sojoji da babban hafsan soji na ɗaya, inda ya gana da ɗan Galadiman Zazzau, Hakimin Rigasa, Architect Aminu Idris. Khadija Sani Ibrahim tana ɗauke da ƙarashin rahoton.
Da yake ƙarin haske, Janar Lagbaja ya bayyana cewa a baya-bayan nan babban yankin Tudun Biri da ƙauyukan da ke maƙwabtaka da su sun yi fama da 'yan bindiga waɗanda suka addabi al'ummomi, har sai da dakarun sojojin Najeriya suka fara gudanar da ayyukan tsaftace yankin. Ya yi nuni da cewa sojojin na gudanar da sintiri ta jiragen sama ne a lokacin da suka ga wasu gungun jama'a da yin nazari bisa kuskure tare da dakatar da tsarin ayyukansu da ya yi kama da na 'yan bindigar kafin harin da jirgin ya yi. Shugaban ya bayyana cewa ya je Tudun Biri ne da kansa domin shaida inda lamarin ya faru da kuma miƙa saƙo ga ɗaukacin al'ummar yankin. Ya bayyana cewa ya bayar da umarnin gudanar da cikakken bincike kan lamarin don tantancewa tare da gano wuraren da aka samu naƙasu da ya haifar da lamarin ba da gangan ba, inda ya ƙara da cewa babban sakamakon binciken zai jagoranci hukumar ta NA cikin tsanaki da ƙwarewa wajen nema da kuma amfani da mafita mai ɗorewa. A nasa jawabin, Hakimin Rigasa, Architect Aminu Idris, Rundunar Sojojin Najeriya ta nuna damuwa matuƙa wajen ɗaukar alhakin harin da jirgin yaƙi mara matuƙi suka kai, ya kuma buƙaci shugabanninsu da su shiga tsakani wajen kawo ɗauki ga waɗanda lamarin ya rutsa da su a asibiti da kuma al'ummar kan asarar da suka yi. Nadama da ban haƙuri a madadin Rundunar Sojojin Najeriya ga hakimin gudanar da al'amuran yankin da kuma gwamnati. Khadija Sani Ibrahim, Labarun Al'umma.
Babban kotun jihar Yobe da ke zamanta a garin Potiskum ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya ga wani soja da aka kora, Lance Kofur John Gabriel, da kuma Kofur Adamu, wanda aka yanke masa hukuncin shekaru 10 a gidan yari. Mai shari'a Usman Zanna Muhammad wanda ya yanke hukuncin bayan ya same su da laifukan kisan kai da haɗin baki. Da yake yanke hukuncin, mai shari'a Muhammad ya ce bayan yin nazari sosai kan hujjojin da ke gaban kotun da kuma yadda waɗanda ake tuhumar suka kasa bayar da wasu muhimman shaidu da za su tabbatar da gaskiyarsu, ya yanke wa waɗanda ake tuhuma hukuncin ɗaurin rai da rai kamar yadda kotu ta tanada. Idan dai za a iya tunawa, an kashe wani fitaccen malamin addinin Musuluncin nan da ke garin Gashuwa, Sheikh Goni Aisami, a ƙaramar hukumar Karasuwa ta jihar Yobe da wani soja da ya bayar da motar ɗaukar kaya yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa Gashuwa daga Kano a ranar 22 ga watan Agustan shekarar 2022. Sakamakon fusata da matakin da tsaffin sojoji suka ɗauka, gwamnatin jihar Yobe ta hannun ma'aikatar shari'a ta kai ƙara kotu wanda ya kai ga yanke wannan hukuncin. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarun namu na wannan rana. Amma kafin in yi sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta tattauna akan buƙatar samar da ƙarin kuɗin gudanar da ayyuka ga gwamnatin jihar. Iyayen ɗaliban mata da aka yi garkuwa da su a Jami'ar Tarayya ta Jihar Zamfara FUG sun gudanar da zanga-zangar lumana. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jajanta wa iyalan wanda suka rasa rayuwarsu a jihar Kaduna. Babban hafsan hafsoshin ƙasa na Najeriya ya kai ziyarar jaje a Tudun Biri. Babbar kotun jihar Yobe ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya ga wani soja. Ƙarshen labaran namu kenan na wannan rana. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Rabi'atu Lawal Adam, nake ce da ku ma'assalam.